A ranar Juma'a da ta gabata ne aka ɗaura auren mawaƙi Al'amin G Fresh tare da Sayyada Sadiya Haruna. Sayyada Sadiya Haruna wacce aka ɗaura mata aure da angon nata, wato Al'amin G Fresh, akan sadaki naira daidai daidai har naira 50,000. Sayyada Sadiya Haruna dai, wacce a baya kuka san labarinta kuma ta shahara da faɗa da mutane a kafafen sada zumunta, inda daga bisani kuma hukumar Hisba ta ladabtar da ita bisa wani ɗauri ta mata tare da koyar da ita yadda ake zamantakewa tare da bata ladabi da kuma koyar da ita wasu al'amura na rayuwa. Tun bayan da Hisban ta kama Sayyada Sadiya Haruna amarya ga Alamin G Fresh ɗin, kuma daga baya ta sake ta, ba ƙara jin ɗuriyar Sayyada Sadiya Haruna ta yi wani abu na rashin ɗa'a ba. Illa ma dai aka tsinkayi Sayyada Sadiya Haruna tsumu-tsumu a cikin soyayya, kuma ta ci gaba da hawa waƙoƙin shahararren mawaƙin yabon manzon Allah nan, wato Hafiz Abdallah, wacce matarsa take yi, Ramlat Hafiz, a wacce matarsa take Murja Hafiz Abdallah, wacce ita ce take yin waƙoƙin da Sayyada Sadiya Haruna take hawa, inda a yanzu kuma aka tsinkayi cewa Sayyada Sadiya Haruna tun ana wai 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 a maganar ɗaura auren nata tare da mawaƙi Alamin G Fresh, to dai yanzu za mu iya cewa ta faru ta ƙare, domin kuwa Sayyada Sadiya Haruna tuni ta angwance da wato masoyin nata Alamin G Fresh, wanda suke ta shan soyayyar su, kana kuma suna nuna wa duniya yadda suke ƙaunar juna tare da bikin ɗin juna. Shi dai bayan ɗaura auren Alamin G Fresh ɗin da Sayyada Sadiya Haruna, al'umma da dama sun ƙalubalanci auren. Sannan kuma ana ganin cewa Alamin G Fresh ɗin ya riga da ya yi jarumta kuma ya yi jihadi, domin kuwa yadda Sayyada Sadiya Haruna take ba kowa ne zai iya aurenta ba, amma Alamin G Fresh ɗin ya yi shahada ya aure ta a matsayin matarsa ta sunna. Don haka kamata ya yi a gangamin godiya ga shi Alamin G Fresh, in ji wasu al'umma. A cikin wanda suka bayyana wannan ra'ayi akwai shahararren mawaƙin nan na garin Jos Plateau, wato Aminu J Town, wanda ya ce lallai kwalta ta ƙare. Sannan kuma Alamin G Fresh kamata ya a jinjina mai bisa yadda ya yi ɗawainiya da auren ita Sayyada Sadiya Haruna, wanda ake ganin Alamin G Fresh ɗin ya yi namijin ƙoƙari, sannan kuma ya yi jihadi, duba da yadda Sadiya Haruna take, ba kowa bane zai ɗaukar ta ya kawo ta cikin gidansa a matsayin mata kuma ta zauna da ahalinsa. Sai dai wasu suna ganin cewa ai shi lamarin aure ba haka bane, kuma abin da Alamin G Fresh ɗin yayi lallai ya kamata a jinjina mai. Sannan kuma wasu suka ce idan har Sayyada Sadiya Haruna tana da kashi a gindi kuma da wani tabo da za a jefe ta da shi, to shi ma fa Alamin G Fresh ɗin yana da tabo da ya kamata a ce an jefe shi da shi, duba da yadda Alamin G Fresh ɗin a kwanakin baya ya dinga wasa da sallah, wanda hakan ta kai shi ga hukumar Hisba ta kira shi kuma ta ladabtar da shi bisa wasu dalilai. Sannan kuma ta yi mai nasiha da yadda ake gudanar da al'amura na rayuwa, musamman ma na ibada, wanda Alamin G Fresh ɗin bai wata wata ba ya ɗauki wancan gyara da hukumar Hisba ta mai. Kuma bayan haka Alamin G Fresh ɗin ya samu ƙalubale bayan wancan abu da ya faru, inda ya ce bai iya sallah ba, ya manta yadda ake sallah, wanda al'umma suka dinga ƙalubalantarsa. Bai kamata a matsayinsa na ɗan musulmi kuma musulmi gaba da baya ba dinga wasa da sallah, duk ba da yadda ya yi ilimin addini da na zamani, kuma ya ga yadda ake gudanar da ita. Wasu suka ce ko da kuwa Alamin G Fresh ɗin ya kasance Kiristan ne, ya san cewa ba a wasa da ibada, don haka bai kamata a ce ya dinga wasa da sallah a matsayinsa na musulmi ba. Sai dai kawo yanzu Alamin G Fresh ɗin tun bayan wancan abu da hukumar Hisba ta mai, tuni Alamin G Fresh ɗin ya ɗau seti, inda kuma a yanzu tsamo-tsamo aka tsinkaye shi a cikin shiri kuma da a cikin shiri na auren Sayyada Sadiya Haruna, kuma wanda yanzu za a iya cewa ƙarshen tika tiki tik, Sayyada Sadiya Haruna da Alamin G Fresh ɗin tuni sun kasance a inuwa ɗaya, wato inuwar aure. Sayyada Sadiya Haruna wacce ta samu ƙalubale a baya, yanzu dai ta riga ta wanke wancan ƙalubalen da ta samu, domin kuwa ta yi zaman aurenta, ta yi aurenta, kuma addu'o'i al'umma suke ta mata domin kuwa a samu a zauna lafiya a gidan miji. Sayyada Sadiya Haruna, wadda jama'a suka shawarce ta lallai wajibi ne ta bi mijinta, wato Alamin G Fresh. Sannan Alamin G Fresh wajibi ne ya kasance adali ga Sayyada Sadiya Haruna, saboda haka kasu bari soyayya ta rufe musu ido su daina ganin laifin juna. Wajibi ne su kasance masu ganin laifin juna a duk lokacin da ɗayansu ya kuskure. Tunda duba da yadda auren nasu ya samu ƙalubale, wasu suke ganin cewa auren kwanaki ne, wasu kuma suke ganin cewa lallai auren zai iya ɗorewa, domin kuwa kar ta san karin tsakanin Alamin G Fresh ɗin da kuma Sayyada Sadiya Haruna, wanda yanzu haka ma'aurata ne. Kuma Sayyada Sadiya Haruna tuni ta tare a gidan mijinta, inda kuma ta ci gaba da shan soyayya tare da gudanarwa. Addu'a dai suna al'umma dai suna ci gaba da yi wa auren Sayyada Sadiya Haruna da Alamin G Fresh fatan alkhairi da fatan Allah ya kawo zaman lafiya.
Ya kauda fitina a cikin zamantakewar auren Alamin G Fresh ɗin Sadiya.